Sunana Mejo Muhammadu Bashir Shu'aibu Gama, mai ritaya MNI.
Wani abu da ya taso na batun Amerika a kan wannan ne, ƙarin haske za ka yi ko me ya kamata?
Ai ba wani ƙarin haske, fitowa mu ma za mu yi mu ba su ansa daidai yadda suka fito.
Me kenan?
Yawwa, sun fito mana ai a kasan maganar diplomacy, jakadanci. Ai kai min ne in maka, cuɗanni ne in cuɗe ka. Ka gane ai. Saboda haka nan ba wani lako-lako kamar da na ga fada shugaban ƙasa na ƙasar nan tana yi. Sam bai kamata ba. Mu ma mu fito mu faɗi mu ce ƙarya ne, duk inda suka samu daga tushe suka samu tushen makaryata ne. Labarin ƙarya ne, ba abu da ke faruwa ba. Kuma a tada delegation mai ƙarfi daga nan ya tafi America, ba wurin shi Trump za mu je ko shugaban ƙasa ba. Mu je wurin wanda suke turo 'yan leƙen asiri su zo ƙasar nan, su ne CIA. Suna da liaison office, a tambaye su ina ne source ɗinsu. Mu kuma mu zo jami'an mu su ba da facts and figures, ina ne suka sani ai suka samu lamba an kashe an kona coci 184, ina ne suka samu ƙididdigan kashe yawan mutanen da aka ce wai Kirista da aka ce an yi, an rubuta Musa goshin su, su Christian ne ko wani abu. Yaya waye sani ma ko su ne ma su turo irin wayannan mutane su je inda Christian din suke su yi barna dan dai a samu su ce sun samu hujja. Ka tuna America suna fushi da Najeriya na rashin ba su dama su zo su sassa su a nan ƙasa. So duk wani abu yana iya faruwa. Saboda haka mu ba Allah sauke su yan siyasa su suka san da za su da su, amma inda ni ina position zan ce ba su ansa yadda daidai. Shi ba Allah ba ne, bai da yanda zai yi tantance in ya zo ko da bom ne ya jeho bom, inda zai iya tsame musulmi, ya tsame Kirista daban, musulmi daban.
Saboda haka mu ba mai tsami ne tsakanin shi shugaban ƙasar Amurka da Najeriya.
Wannan ban sani ba, sai dai ni na san suna son wani abu a Najeriya ɗin nan kuma mun hana su. Shine su zo su baje kolin su tunda an kore su daga Niger da waɗansu ƙasashe, su zo su samu Najeriya suna da kusa da Niger ɗin, kuma duk abubuwan da ke ƙarƙashin ƙasa namu masu amfani wanda yake ba su iya samu a waɗansu wurare sai nan ɗin, gashi nan sun gani, musamman nan arewa, su zo su kwashe mana, kuma suna matsawa su kawo mana ɗabi'unsu wanda yake muna ta ƙoƙari mu gudu daga gare shi.
Yanzu da wani za a ji Najeriya tana fama da ƙalubalen tsaronta, sai kuma ga batun wannan zargi na Amerika.
Ba ruwanmu, duk jan hankali mu mance da nasu. Su ba Allah ba ne su tsallako su keto teku su ce za su zo su je babba a Najeriya. Allah na tare, Allah na nan. Kaddara in kaddara ta zo kuma shikenan, amma Allah yana nan yana ganin duk wani azzalumi bai bashi sa'a. Kila sun yi a waɗansu wurare sun ga suna cin sa'a, ban yi tsammani in su kan Najeriya za su ci sa'a ba. Sun gwagwada har yanzu gashi nan ba su ci sa'a ba.
To ya kake ganin irin wannan furuci zai taɓa dangantakan da ke tsakanin musulmai da kiristocin Najeriya?
Wayanda suke so, wayanda suka da dama suna su suke da hannu cikin irin wannan aika da irin wannan surutan ba? Ai akwai wanda suna nan wanda ke so san gaskiya. Auratayya da ke tsakaninmu da su kuma fa, yayaye da ke ciki fa su kuma menene komai da komai gashi ya tofe laza. Musamman ma mu da muka aike sojoji ga mu nan ba ruwanmu da irin wayannan abubuwan saboda unity na ƙasa ba ruwanmu. Waɗansu kawai za su zo su abu. Wato ina son ga mu mutane, kun ga matsalan da aka dinga ganin ma Muslim Muslim ticket ɗin kenan. Wayannan mutane za su iya ɗaukar hujjar Muslim Muslim ticket su ce yes, abin da ake faɗa musu gaskiya ne, kuma ba haka ba ne.
A shugaban Amerika harka ne wanda ya saba yi. Ana son ne a hargitsa Najeriya. Ainihin Amerika nan ta shiga Syria, ta yi fada da 'yan ISIS, amma a haka dole ta bar su ne gwamnati. Ta shiga Afghanistan, ta kashe jama'an da take so, amma da dole wa'annan ƙungiyan su ne da suka koma su ne gwamnatin. To abin da ke faruwa shine a nan mu musulmai muna da ƙarancin rubuce-rubuce da ƙarancin maganganu akan kashewa mutanen da ake mana. Ni ɗin nan da nake magana, an kashe ƙanina, an kashe ɗana, an kwashe naira miliyan 70 a motar da suke tafiya. Sun je za su ɗauko kuɗi daga Kaduna za su je Birnin Gwari sayan kaya, aka kwashe wannan. Idan na fara lissafa maka mutanen da musulmai ne a cikin masallaci, a cikin na da wanda aka kashe, hankali ma ba zai kama ba, amma ba ma rubutu. Sannan kuma musulmi ne aka ɗauki jirgin sama a nan garinmu Kaduna, aka ce sojoji sun yi mistin suna maulidi, suka jefa musu jirgin sama, aka kashe su gaba ɗaya. Kaga nan tunda ba ma rubuce-rubuce, ƙarshen ma maganan ana zuwa kotu, har ma maganan ma kana jin ta yanzu? Ai baka jin ta, musulmai ne. Sannan kuma Solomon Dalung, mun je Zaria da shi akan musulmin da suka je Jos, aka zo aka kashe su.
Motar ma na gwamnati ne, mota ne na jami'ar ABU, musulmai ne aka kashe. Musulmai su yi rubuce-rubuce? To dole ne ina kiran musamman 'yan bokonmu da lauyoyinmu da masu iliminmu su dage su yi rubuce-rubuce akan abin da ake musulmi. Sannan kuma yana ba Kiristan Najeriya shawara don Allah da su biya hankali, saboda mu haɗa kai akan haɗin kan Najeriya. Ba mu da wani ƙasa wanda ya wuce Najeriya. In muka ɓata Najeriya, ina za mu zauna? Idan Amerika ta shigo Najeriya, kar Kirista ya yi murnar cewa shi kaɗai ne za a tsere, ko a'a, wanda ma bai sani ba zai iya halaka kan magana Amerika. Saboda haka ba magana ne na addini ba, magana ne kawai mu mun yi bakan, mun yi shiru, ba ma magana. Duk wanda ake kashewa a Zamfara musulmi ne, duk wanda ake kashewa a Kano musulmi ne, wanda ake kashewa a Katsina musulmi ne, wanda ake kashewa a Sokoto musulmi ne, wanda aka kashewa a ɓarayin arewacin Kaduna musulmai ne. Su ba 'yan adam ba ne? Abin da ya kamata Donald Trump ya yi shine ya ce a hana kashe mutane a Najeriya. Wannan abin da Donald Trump ya kamata yi kenan, ya ce gwamnatin Najeriya ta hana kashe ɗan adam a Najeriya, saboda akwai 'yancin ɗan adam. Amma an kace addini ana kashe Kirista, to ba ma ƙasa adalci ba. Lallai ana kashe Kirista a Najeriya, kowa ya sani, kuma lallai ana kashe musulmi a Najeriya. To abin da ya kamata yi cewa a bar kashe ɗan adam a Najeriya. Kuma yana roƙon shi gwamnatin tarayya ta bi hanyar diplomasiya a sauri a yaye wannan sharri. Kuma ina roƙon duk inda malamanmu suke a ci gaba da roƙon Allah, a faɗakar da 'yan uwa, kuma a haɗa kai akan Allah ya yi wannan bala'i a Najeriya.
Sunana Mai Muhammadu Bashir Shu'aibu Gama, mai ritaya MNI.
Wannan abu da ya taso na batun Amerika a wannan, me ƙarin haske za ka yi ko me ya kamata?
Ai ba wani ƙarin haske, fitowa mu ma za mu yi mu ba su ansa daidai yadda suka fito.
Me kenan?
Yawwa, sun fito mana ai a kasan maganar diplomacy, jakadanci. Ai kai min ne in maka, cuɗanni ne in cuɗe ka. Ka gane ai. Saboda haka nan ba wani lako-lako kamar da na ga fada shugaban ƙasa na ƙasar nan tana yi. Sam bai kamata ba. Mu ma mu fito mu faɗi mu ce ƙarya ne, duk inda suka samu daga tushe suka samu tushen makaryata ne. Labarin ƙarya ne, ba abu da ke faruwa ba. Kuma a tada delegation mai ƙarfi daga nan ya tafi America, ba wai shi Trump za mu je ko shugaban ƙasar ba. Mu je wurin wanda suke turo 'yan leƙen asiri su zo ƙasar nan, su ne CIA. Suna da liaison office, a tambaye su ina ne source ɗinsu. Mu kuma mu zo jami'an mu su ba da facts and figures, ina ne suka sani ai suka samu lamba an kashe an kona coci 184, ina ne suka samu ƙididdigan kashe yawan mutanen da aka ce wai Kirista da aka ce an yi, an rubuta musa goshin su